Turƙashi, hukumar Hisba dai ta zafafa aikinta a wannan lokaci, sannan kuma bayan kamun irin su Murja Ibrahim TikTok da kuma Salma Boutique da sauran jaruman dai wato na masana'antar ta TikTok wanda za a iya cewa a yanzu haka suke ci gaba da wasan ɓuya tsakaninsu da hukumar Hisbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. A wannan lokaci da za a iya cewa hukumar Hisba ta dage domin kawo gyara wato kan shafukan sada zumunta da ake yawan amfani da su. Sai dai kuma za a iya cewa wato bayan da hukumar Hisba ta gayyaci 'yan TikTok ɗin da mafi yawansu 'yan jihar Kano ne, kuma ta zauna da su domin yi musu nasiha. A dai wancan taro za a iya cewa su Murja sun bayyana da sauran wasu daga cikin matan na TikTok, sai dai kuma ana ganin cewa tamkar wancan nasiha da aka yi musu bata shiga kunnuwansu ba, domin kuwa kwana-kwanan nan hukumar Hizba ma ta sake damƙe wato Murjanatu Ibrahim Kunya bisa ƙorafin 'yan unguwarsu na cewa Murjan na neman ɓata musu tarbiyyar yara. Tuni dai hukumar Hizba ta ingiza ƙeyar Murjanatu Ibrahim Kunya zuwa gidan yari, wanda yanzu haka kuma aka kama Salma Boutique, wacce ita ma dai ta irin baɗalar da ake zargin cewa ka iya kawo ruɗani. Yanzu haka dai za a iya cewa hukumar Hizba ta buɗe ƙofar tuba zuwa ga waɗannan 'yan TikTok wanda za su wato suke da niyyar dakatawa, in kuma ba haka ba ko kowane lokaci za su iya jin kira. Kuma yanzu haka hukumar Hizba dai a shirye take da duk ɗan TikTok ɗin da ya shigo hannunta sai ya dangana da gidan yari. Al'amarin dai na 'yan TikTok yana zama tamkar wani abin da ake kira wutar daji a jihar Kano, domin kuwa 'yan TikTok ɗin sun buɗaɗa kuma sun faɗaɗa, sukan yi irin duk abin da suka ga dama a shafin na TikTok kawai dai don su samu mabiya ko kuma samun wasu kuɗaɗe. Alhalin ba su fahimci shafin na TikTok ba, ba an yi shi ko don baɗala ko wani abu ba, sai don mutum ya tallata kasuwancinsa ko kuma ya jawo hankalin mutane zuwa ga wasu abubuwa masu amfani. Sai dai kuma Hausawanmu sukan yi amfani da shafin na TikTok ne domin yin wato baɗalar da suka ga dama.